Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Wata uwar harara ya galla musu, sannan ya ce, ku je ku gaya wa mai gidan naku Ibrahim ne ya zo gurinsa. Na san har nan zai zo ya tarbe ni, kuna ji kuna gani banzaye 'yan wahala. Shiru suka yi masa suna bin sa da kallo, akalla ba ƙasar ba sai da ya kwashe mintuna 10 a zaune yana aikin jiran fitowar MI Buzu, amma shiru bai fito ba har lokacin. Kallon ɗaya daga cikin masu gadin yayi kamar ba zai ce komai ba, gaba ɗaya sai ya ga a duniya an gama raina masa hankali. Don haka ya miƙe a fusace ya bangaje wanda ke tsaye a bakin ƙofar ya shige cikin gida. Da sauri suka yo kansa, amma suna kallon ƙwayar idanunsa duk suka sha jinin jikinsu suka tsaya aka fara kallon kallo. Juyawa ya fara takawa zuwa cikin gidan, cikin takunsa na zallan nuna isa. A bakin ƙofar shiga falon ya tsaya tare da daidaita nutsuwarsa, sannan ya shiga bakinsa ɗauke da sallama. A zaune ya same shi akan katafaren dining ɗin da ke can gefe guda yana yin breakfast. Ajiye kofin shayin da ke hannunsa Mano yayi tare da ware manyan idanunsa yana kallon wajagal ɗin cikin harshen Turanci ya ce, maraba lale, barka da zuwa, shigo mana. MI Buzu ya faɗi hakan yana mai wadata fuskarsa da ƙayataccen murmushi marar misali. Shigowa ya cikin falon yana mai ƙarewa ko ina kallo tamkar sabon baƙauyen da ya shigo birni. Mamaki ne ida cika zuciyarsa sakamakon yanda ya ga an sake gyara falon saɓanin yanda ya san shi a baya. Zama ya a ƙasan kafet ɗin da ke falon, murmushi ya mai Buzu ya yi sannan ya ce, a'a, tashi a ƙasa ka zauna saman kujera mana. Cikin kunya ya miƙe ya zauna sai da ya kammala shan ti ɗinsa tsaf sannan ya sauko daga dining ɗin zuwa cikin falon. Sanye yake cikin farar doguwar jallabiya wadda take mallaki ga kamfanin Emirati. Zama ya akan ɗaya kujerar da ke fesin ɗin wadda wajagal ɗin ke kai, sannan ya murmushi ya ce, jiya kam na yi ta zaman jiranka amma baka zo ba. A jiya zuciya ya ɗan sauke sannan ya ce, eh wallahi na manta ne shaf, shi yasa ban zo ba. Sai yau na tuna. Jinjina kai MI Buzu ya cike da dattako sannan ya ce, ba matsala, dama abin da ya sa na buƙaci ganin ka shine a gidan nan muna buƙatar yar aiki ne wadda za ta dinga taimaka mun wajen kula da mahaifina nake nufi. Amma bayan haka bana buƙatar komai. Amma gaskiya bana son matashiya, da so samu ne in samu dattijuwar da a haifa ta haife ni don gudun zargin mutane. Sannan kuma don Allah ta kasance mai addini wadda take kiyaye dokokin Allah, saboda kes ɗin mahaifina ba na asibiti ba ne. Yana buƙatar wadda ta san addini da kuma sani akan ilimin Alƙur'ani sosai. MI Buzu ya faɗi hakan a matuƙar raunani. Shiru Wajagali yana tunanin ta inda zai samo dattijuwar da ke da wa'annan qualities ɗin da ya gama lissafuwa. Babu Atina ce ta faɗo masa a rai, don haka ya dubi MI Buzu ya ce, akwai wata baiwar Allah da na sani tamkar kaka take a gurina. Insha Allahu zan tuntuɓe ta da maganar, idan har ta amince za ta yi aikin zan kawo maka ita zuwa gobe in Allah ya kai mu. Godiya ya mai Buzu ya masa sannan wajagal ɗin ya miƙe yana kallon sa ya ce, to ni zan tafi kada umma na ta ji ni shiru. Har bakin gate ya rako shi, ganin haka yasa securities ɗin suka zubo musu idanu suna aikin kallon su. Wata uwar harara ya watsa musu ya ce, ‘yan wahala kawai. Kuɗi ya zaro ya bashi amma sam Ibrahim ya ki karɓa ya ce akwai kuɗi a jikinsa. Ba yadda ya iya dole ya ƙyale shi ya tafi kan cewar gobe za su zo tare da Babu Atina idan har ta amince. Yana komawa gida ɗakin Babu Atina wa kansa masauki. A zaune ya same ta tana karanta Alƙur'ani mai girma sai da ta kai aya sannan ta ɗago fuskarta da ke ɗauke da murmushi ta ce, mai sunan ubana? Mara Balali. Dariya ya yi har sai da haƙoransa suka fito kana ya dube ta ya ce, Baba Atine, don Allah in maki wata tambaya mana. Kallon tsaf ta yi masa sannan ta rufe Alƙur'anin da ke kan cinyarta ta ajiye shi a mazauninsa sannan ta ce, Allah ya sa na san amsar tambayar da za ka yi min mai sunan ubana. Ɗan jim ya kaɗan sannan ya ce, ki ƙaddara cewar ke ce kika ga mutum marar lafiya wanda ke ɗauke da wata cuta ta daban da ake neman maganin da za a magance ta cikin sauƙi. Don Allah ciki wadda ake neman maganin da za a magance cutar amma a rasa. Don Allah ta ina za ki fara ba wa wannan bawan Allah taimakon da kika ga ke ganin zai iya samun waraka ta silarsa? Murmushi ta saki wanda ya ƙara bayyana dattijantakarta a fili sannan ta ce, da farko dai wannan littafin zan ɗauka wanda ke ɗauke da dukkan falala da waraka kowace irin cuta a cikinsa. Baba Atina ta maganar tana nuna Alƙur'aninta sannan ta dube shi ta ci gaba da cewa, Allah ya sanya duk wata falala da ilhama a cikin Alƙur'ani, wanda ba kowane musulmi ne ya san hakan ba. Mai wayo ne kaɗai yake runguma Alƙur'ani a matsayin magani kuma waraka ga kowace cuta. Muddin zaka lazumci karanta shi, babu wani duhu da ke cikin rayuwarka wanda Ubangiji ba zai yaye maka shi ba cikin ikonsa da kuma buwayarsa. Jinjina kai yayi cike da gamsuwa da bayananta, sannan ya shiga sanar da ita kan maganar da suka yi da MI Buzu, kuma cikin ikon Allah da hikimarsa Baba Atina ta amince da abin da ya zo mata da shi da. Kasancewar bata da kowa a duniya, bata taba haihuwa ba, yasa ta karɓi tayin da gaggawa. Dama mahaifin Ibrahim din ne, wato Alhaji Alkasim, ya tausaya mata a shekarun baya da suka gabata bayan rasuwar mahaifinta, ya bata kyautar ɗakin da take ciki a yanzu ta zauna har muddin ranta. Sosai Ibrahim ya ji daɗin hakan, sannan ya sanar da ita cewa ta shirya kayanta, gobe zai kai ta ta ga gidan, in ya so sai ta fara aikin daga gobe. Miƙewa ya fita daga ɗakin, takalmansa ya saka ya nufi ɗakin Umma. A kwance ya same ta tana tasbihi, zama ya yi daga gefenta. Ya ce, "Umma na dawo." Umma da ke zaune tana tasbihi, ta gyara zamanta tana kallonsa, ta ce, "Maraba lale." Dariya ya sannan ya ce, "Umma na, kin fara magana irin ta Baba Atina kenan." Dariya ta yi, nan dai suka ɗan taɓa hira, sannan ya labarta mata batun Baba Atina da MI Buzu. Sosai ita ma ta yi na'am da lamarin tare da sanya masa albarka bisa abin arzikin da yake ƙoƙarin yi. A haka Zainab ta shigo ɗakin da leda a hannunta. Ajiyewa ta yi a gaban Umma ta ce, "Umma, ga gurasan nan na karɓo, wai in ji 'yar sarauta ta ce akwai cikon 300 gurasarta da ta yi miki baki biya." Murmushi Umma ta yi ta ce, "Af, wallahi na shafa'a ni. Shi yasa ban bata ba, in gwaje kike kai mata kuɗinta." Umma ta yi magana tana kwanto 500 daga bakin zaninta. Karɓa Zainab ta yi tare da kallon wajegal ta ce, "Yaya, shine yau ka fita ko kuɗin makaranta allo ba ka bar min ba. Haka na je ko sisi babu, ka san ita Umma bata ba mutum kuɗin kashewa." Ta yi magana tana tsare Umma da ido. Hararar ta yi ya ce, "Tunda na zama banki ai dole ya ringa baki kuɗin makaranta allo ai ko?" Bata ce komai ba, ta ɗauki kuɗin da Umma ta bata ta kai wa 'yar sarauta ta fita, sai tura baki take. Plateau State, unguwar Filin Sukuwa. Zuwa yanzu kam zaman mutanen Nijar ya miƙa sosai, don haka Baffa Abdul da kansa ya je yawa a raifa fafutukar samun gurbin karatu a University of Jos ta fara zuwa. Duk da cewar wasu lokutan takan sha wahala sosai saboda rashin iya turanci, sai dai idan ta dawo gida Aman ya dinga koya mata wasu abubuwan tun da shi yana da gogewa ta wannan ɓangaren. A haka rayuwar gidan ke tafiya cikin yanayi na gajeriyar walwala da kwanciyar hankali. Sosai jikin Ammi ke samun sauƙi yanzu kam, har falo take fitowa su yi lunch tare, sannan ta koma ɗaki ta kwanta abinta. Mamun Aman kam ta saki ranta yanzu kam, dan a jikinta take jin cewar haɗuwarta da mijinta tana gab da zuwa kamar yadda take mafarkin faruwar haka. Yau ma kamar kullum ƙarfe 2 daidai ta farka a matuƙar kiɗime cikin tashin hankali marar misali. Ta fara fusge kayan jikinta, kaf sai da ta tuɓe komai, sannan ta sauko daga saman gadon idanunta sun yi jajir. Wannan ƙaramar akwatin tsafin nata ta ɗauko komai ta jera, sannan ta kunna jajayen kyandiran da ta saba jerawa, ta shiga kiran bokanta kamar yadda ta saba. Bata jima tana yi ba ya bayyana a ɗakin, shi ma tsirara haihuwar uwarsa, kana kallon su kasan irin matsafan nan ne waɗanda suka yi hannun riga da rahamar Ubangiji. Dun faro ta yi kai tsaye, ya jawo ta ya kwantar da ita a saman ƙyallen da ta shimfiɗa wanda ke zagaye da jajayen kyandira. Idanunta na kan lafceciyar abinsa da ta miƙe ƙyam tana jira, amma sai ta ga salon nasa yau ya bambanta da yadda ya saba zuwar mata a kullum. Tale kafafunta ya yi yana kallon gabanta kamar mai son gano wani abu a gurin. Ba zato ba tsammani ta ji ya ihu ta fara kurmawa saboda yadda take jin daɗin abin da yake yi mata. Yana ratsa duk wata gaba ta jikinta. Gabaki ɗaya ta gama fita daga hayyacinta, sai ka ce ba matar da ta fara manyanta ba. Sai da ya gama da ita tsaf sannan ya ɗaga ƙafafuwanta sama ya fara ragargazarta kamar an aiko shi. Ihu kawai take yi har sai da ya samu nutsuwa da ita, sannan ya kalle ta ya ce, "Aikin da muka daɗe muna yi yana gab da lalacewa, domin kuwa ɗan Ibrahim Buzu yana gab da samun wata mata wadda idan har ba mu yi da gaske ba ita ce za ta lalata mana shirin da muka daɗe muna yi shekara da shekaru.
Yi maganar yana lakatar ruwan da ke fitowa daga gabanta. Cike da tashin hankali take kallon bokan nata ta ce, yanzu ta ya za a yi mu dakatar da ita daga shiga rayuwar Ibrahim Buzu, domin ko idan komai ya lalace wallahi na gama shiga uku. Daga kafar ta guda ya yi sama yana kallon gurin, ya saita a basa gurin, ya sake shiga da mugun ƙarfi har sai da ta ƙwalla ƙara, sannan ya ce, akwai wani takadirin yaro a tare da matar, muddin yana tare da ita babu abin da za mu iya yi a kai. Hasali ma shi ne zai lalata mana duk wani shirinmu muddin ba mu dakatar da shi ba. Yunkurawa ta yi cike da zallar tashin hankali ta ce, kana nufin duk abin da na daɗe ina shirya wa tsohon nan tsawon shekara 27 zai tashi a banza kenan? Bai kula ta baya, ci gaba da aikin gabansa har sai da aliyarsa ta kwanta laƙwas, sannan ya ɗago ya kalle ta. Cikin fusata ya ce, na daɗe ina miki aiki ba a taɓa samun matsala ba, me yasa yanzu za ki yi tunanin ba zan iya cika miki burinki ba, bayan mu ne masu biyan dukkan buƙatu, wa iyazu billahi. Jinjina kai ta yi tana kallonsa, sannan ta yi ƙasa da kanta ta ce, ka gafarce ni ya abin dogaro na. Zuciyata ce ta gama karaya da na ji batun da ka zo min da shi akan matar nan da kuma yaron da ka gama kora min bayani a kansa. Duk da haka na san ba za ka taɓa gazawa wajen biya min bukatata akan ahalin Ibrahim Buzu ba, tunda dama can kai ne mai biya min nan. Kyalkyalewa da dariya bokan yayi cikin siga irin ta wanda ya ban kwana da imani. Ya miƙa hannunsa sama yana karanta wasu kalmomi kimanin tsawon wasu sakwanni. Wata farar kwalba ce ta bayyana a hannunsa da kuma mutum-mutumi wanda aka sarrafa shi da jan tabo. Miƙa mata ya sannan ya dube ta cikin nutsuwa da gwaragwaran idanunsa da suke jajir da su babu kyan gani ya ce, wannan kwalbar a tattare take da mukullin ƙofar bala'ai iri-iri ga Ibrahim Buzu. Amma fa idan kika yi kuskuren ajiye ta har wani ya gani da idanunsa, to duk wani tanadi da kika yi wa Ibrahim Buzu na rashin kwanciyar hankali ga baki ɗaya kanki zai dawo, har cutar da muka saka masa a jikinsa kuwa babu abin da zai saura sai ya dawo kanki. Kin ji na gaya miki. Cike da zallar tashin hankali take kallonsa, zuciyarta na bugawa da gudun bala'i kamar za ta tsaga kirjinta. Da ƙyar ta iya tattaro kalmomin da suka yi mata saura a saman harshenta, ta ce, shi kuma wannan mutum mutumin taɓan fa wani haɗarin yake tattare da shi idan har wancan ka ce kaina zai dawo? Dariya ya kuma yi sannan ya ce, shi kuma wannan ki tabbata kin jefa shi a cikin masai irin na gargajiya, kada ki sake ki bar gurin har sai ya nutse kin daina ganinsa. Idan kuma har bai nutse ba, baƙaƙen aljanu ne kaɗai suka san yadda za su yi da ke, babu abin da ya dame ni, kin ji na gaya miki. Sai dai kafin nan zan tura aljanu su yi ajiya a ƙasan gadon da Ibrahim Buzu yake kwance a kai ba tare da kowa ya sani ba. Ta haka ne kawai muradanki za su zama gaskiya. Shiru ta tana nazari akan abin da ya gama gaya mata tun kafin ta gama tsayi da matsaya, tuni bokan ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa a gurin. Safa da Marwa ta shiga yi a ɗakin ta kai mari ta kai gwauro, sannan ta tsayi da shawarar da take ganin za ta ɓulle mata. Haɗa kayan tsatsubar ta ta yi ta mayar cikin akwatin ta rufe su, ta mayar inda ta ɗauko ta, sannan ta nufi ban ɗaki. Tawul ta ɗauka ta ɗaura a ƙugunta, gabanta sai uban raɗaɗi yake mata. Tsaki ta ja mai ƙarfin gaske sannan ta ce, aikin banza aikin wofi, kullum dan zai min aiki sai ya gama tumurmusa ta kamar ya samu jaka. Ko mijin da nake aure ma baya morata kamar yadda wannan katon arnan ke dirzata kamar ya samu jaka. Dan iska kawai. Har ta faɗa tana fara watsa ruwa a jikinta. A gaggauce ta wanke najasar da ke jikinta ba tare da ta damu da yin wankan janaba ba, kamar yadda addinin musulunci ya sharɗanta akan kowanne musulmi mai imani. Doguwar riga marar nauyi ta ɗauko a duruwar ɗinta ta saka a jikinta, sannan ta nufi inda ta ajiye ‘yar tsanar taɓan da boka ya bata, ta fita daga ɗakin ba tare da ta damu da duhun daren da ya tsala ba. A hankali take tafiya don gudun kan sahun ƙafarta ya bada wata ƙara ko motsi wanda zai iya zamo mata matsala kamar yadda boka ya faɗa. Har ta fito harabar gidan babu kowa a gurin sai hasken fararen fitilun da suka haske ko ina kamar rana. Baka jin sautin komai sai kukan tsuntsaye da na gyari. Kai tsaye mahaɗi sokawai ɗin da ke gidan ta nufa, duk irin duhun ciyawar da ke gurin bai sa ta tsorata ta koma ba, saboda tsabar yadda zuciyarta ta bushe da rashin imani. Takawa ta dinga yi har ta isa bakin mahaɗar bututun da ke samar da iska zuwa cikin ramin kashin.
Waige-waige ta fara yi ganin babu wanda ke kallonta, kofinta ya sa ta jefa 'yar tsanar taɓon a ciki. Bata bar gurin ba har sai da ta ji ƙarar faɗawar ta cikin ruwan kashin, sannan ta juya zuciyarta a cike da farin ciki marar misali. Tana kan hanyar komawarta cikin gida ne ta ji kamar abu mai tsini ya soke ta a ƙasan ƙafarta. Bata tsaya dubawa ba ta shige cikin gida. Garin Kano a gaggauce take shiryawa, komai bata tsaya shafawa ba, bata tsaya shafawa jikinta ba. Ta fito sanye cikin doguwar rigar material milk color da yarfan kofi a jiki. Sosai kayan suka yi bala'in mata kyau tare da ba ma shape ɗin jikinta damar fitowa, duk da cewar ba su ɗame ta sosai ba. Yanayin kalar yadin da ke jikinta ne ya ba ma chocolate skin ɗinta da ke glowing damar fito da shekinta. Fuskarta a ɗan ɗaure take sabida rashin walwalar da ta ɗora wa kanta. A hankali take saukowa daga saman benen da ke falon har ta sauko ƙasa da mom ɗinta ta fara cin karo wadda ke ƙoƙarin haurawa sama. Kira ta don ta yi breakfast. Tiris mom ta yi tana binta da kallo from head to toe. Sannan ta ce, "Malama, ke kuma ina zaki da farar safiyan nan?" Turo baki Zara ta yi sannan ta ce, "Mom, yau ne fa za mu koma asibiti. Sannan kuma kike tambaya ta ina za ni?" Rike waist ɗinta mom ta yi, still bata bar kallonta ba, ta ce, "Zara kenan. Dan kawai na ce ki haƙura da wancan ɗan daban da kike haukan su. Na ce bai dace da ke ba, shine kike gaya min duk maganar da ta zo bakin ki ko? Ba tare da respect ba ko? Shikenan, idan kina ganin hanyar da kika ɗauko wa kanki za ta bulle miki, shikenan, ki ci gaba. Amma fa ina so ki sani, duk ran da ubanki ya san halin da kike ciki, wallahi za ki gane kuranki." Tana kaiwa na a maganar ta, ta haura saman ta bar ta nan tsaye tana aikin zubar da hawaye. Da ƙyar Zara ta iya ɗaga ƙafafunta waɗanda suka yi mata bala'in nauyi ta nufi dining area ɗin da ke falon. Duk da tana da yaƙinin cewa ba za ta iya cin wani abu ba, amma hakan bai hana ta zuwa ta ja kujera ta zauna ba. A halin da take ciki ba ta da burin da ya wuce ta ga waje ɗinta, don haka ta miƙe da sauri ta haura sama ta ɗauko ƙaramin hijab ɗinta a ɗaki ta saka, tare da zura wani baƙin slippers da ya mata wani irin kyau a ƙafarta, sannan ta fito a hanzarce har da ɗan gudunta ta sauko ƙasa. Babbar ƙofar da ke falon ta nufa, ta kai hannu za ta murɗe handle ɗin kenan aka buɗe ƙofar daga waje. Ja ta fara yi da baya kaɗan kaɗan saboda ganin daɗinta. Murmushin dole ta ƙaƙalo tare da faɗin, "Ashe dai kunne na ya jiyo min daidai, Abba." Murmushi kawai ya yi sannan ta karɓi ƙaramar jakar da ke hannunsa ta koma cikin falon, shi kuma yana biye da ita baya. Hamdala ta yi a cikin zuciyarta da asirinta bai toni ba, da a ce sai da ta fita daɗi ya ganta, me za ta gaya masa idan ya tambaye ta inda za ta je da fara safiyan nan? A wannan ranar da ya haka ta wuce ba tare da ta samu zarafin ganin abin ƙaunarta Ibrahim ɗin ba. Har sama ta je ta kai mishi jakar ɗakin shi sannan ta koma nata ɗakin zuciyarta duk a cikushi. Allah ya sani tana son Wajagal irin son da ba za ta iya buga misali da shi ba. Soyayyar da take masa tsarkakakkiya ce ta yanda take jin cewar za ta iya ba da rayuwarta don ta zama fansa a gare shi. Hawayen da ya zubo mata ta sa hannu ta share sannan ta ɗaga hannunta sama ta ce, "Ya Ubangiji, kai ne mafi sani akan dalilin da yasa ka jarabci zuciyata da ƙaunar wannan bawa naka. Ya Allah, kada ka bar ni da iyawata a cikin wannan sarƙaƙiyar da na samu kaina a ciki. Allah, ka iya min da iyawarka. Allah, kada ka bar ni da iyawata. Iyawata ta gaza ta sama min abin da nake so, ya Allah. Ya Ubangiji, ka iya mani da iyawarka." Kuka ne ya ci ƙarfinta nan ta kife a gurin ta shiga rerawa cikin yanayi na karayar zuciya. A haka rayuwa ta dinga tafiyar mata cikin wani irin yanayi mai wuyar buga misali. A kwana tashi ba wuya a wurin Allah, yau aka sallamo Hajjo daga asibiti suka dawo gida, sai dai har ta gama kwanakinta a asibitin ba ta ƙara ganin mai kama da Wajagal ya je da sunan duba ta ba. Wannan ya sa ta ƙara tabbatarwa da kanta cewar abin da Malamin Tare ya aikata musu ya so samu sarai matuƙa. Sosai take jin abin a ranta har hakan na neman zame mata damuwa mai zaman kanta a cikin rayuwarta, wanda ya sa ta ƙudurta wa kanta cewa za ta je har gidansu ta baiwa Umma haƙurin abin da mahaifiyarta da Malam Muntari suka yi mata. Ko da kuwa a ce Wajagal ɗin ba zai ba ta fuskar da za ta yi hakan ba, sai dai in yi mata duk abin da zai mata, amma tabbas sai ta cika burinta na zuwa ta ba wa Umma haƙuri.
Kamar yadda suka yi da MI Buzu cewar zai kawo masa Baba Atine da zarar ta amince da maganar, haka kuwa aka yi sai bayan sati ɗaya da yin zancen sannan Baba Atine ta kammala shirinta na komawa gidansu MI Buzu da zama har zuwa ranar da Ubangiji zai yaye masa cutar da ke damunsa. Kafin su tafi sai da duk ta shiga ɗakunan su Buntalo da Abuwa suka yi sallama da juna bayan ta yi musu nasihohi akan zamantakewar rayuwa da kuma irin illar da halayensu zai iya jefa su, domin shi harshe baka san irin illar da yake zama ga ɗan wani ba, haka kai ma kuma illarsa za ta iya waiwayar kan naka iyalan. Muddin ba su canja halayensu ba, to akwai tarin nadama a gaba wanda ba ta yi musu fatan hakan. Har ƙofar gida suka rakota, Nadiya na riƙe da kodaddiyar Ghana Must Go ɗin kayan Baba Atine. Ita kuma Zainab tana riƙe da jakarta wadda ke ɗauke da babban alƙur'aninta da take karatu da shi. A cikin jerin 'yan rakiyar har da Umma wadda ke biye da su cikin dogon hijabin ta ruwan ƙasa wanda ya saukan mata har idan sahunta. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.